الله وسلامه على عبده المصطفى نبينا محمد وعلى آله وصحبه أهل الوفا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الورى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو الخميس 8 ga watan Ramadan, hijira ta 1444, daidai da 30 ga watan uku, shekara ta 2023. Muna cikin Suratul Ahzab. A yau za mu karanta aya ta 35 zuwa 36 insha Allah. Karatunmu na yau yana ɗauke da bayani musulmi da mumini. Allah maɗaukaki ya ce innal muslimina wal muslimati.
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Allah maɗaukaki ya ce innal muslimina wal muslimati, lallai musulmai maza da musulmai mata, wal mu'minina wal mu'minati, da muminai maza da muminai mata, wal qanitina wal qanitati, da masu biyayya ga Allah maza da mata masu biyayya ga Allah. Da aka ce alqanitina ana nufin almuti'ina lillah, wal qanitatu ana nufin almuti'atu lillah, was-sadiqina was-sadiqati, da masu gaskiya maza da masu gaskiya mata, wasabirina wasabirati, da masu haƙuri maza da masu haƙuri mata, wal khashi'ina wal khashi'ati, da masu tsoron Allah maza da kuma masu tsoron Allah mata. Idan aka ce alkhashi'ina ana nufin alkha'ifina lillah wal kha'ifatu lillah, wal mutasaddiqina, da masu ba da sadaka maza, wal mutasaddiqati, da masu ba da sadaka mata, wasa'imina wasa'imati, da masu azumi maza da masu azumi mata, wal hafizina furujahum, da masu tsare al'auransu mazaje, wal hafizati, da kuma mata waɗanda suke tsare al'auransu, wa zakirin Allah kasiran, da masu zikirin Allah sosai maza, maza masu yawaita zikirin Allah, wa zakirati, da kuma mata masu yawaita zikirin Allah. A'adda Allahu lahum magfiratan, Allah ya musu tanadin wata gafararsa, wa ajran azima, da kuma lada mai girma. Allah ya ƙirga waɗannan mutane gaba ɗaya. Idan dai kana cikinsu to ka tabbata akwai alkawarin Allah, za ka samu gafara, za ka samu babban lada. Allah ka samu dace da waɗannan siffofi. Wato akwai labarin da Mujahid ya bayar game da Ummu Salama. In ka dubi tafsirin aya za ka gani ita ce sababin saukar da wannan aya, saboda ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa manzon Allah, kuma wannan saboda mata ne suke kawo wannan korafi, ita ma take tambayan Annabi a kai. Yakzur rijal wala takzur nisa'u, maza suna tafiya yaƙi, mata ba su zuwa yaƙi.
Wa inna ma lana nisful miras, sannan idan an yi mutuwa mu gadon ma da muke samu rabi ne, mace na samun rabin gadon namiji, wannan gaskiya ne. To kuma gashi Allah bai ce mata su tafi jihadi ba, maza ke tafiya jihadi. Kuma in ka dubi Alkur'ani za ka ga alkawarin Allah game da ladan masu zuwa jihadi, ladan yana da yawa, ladan yana da yawa. To sai zama banda mata. To wannan abin sai yana sa wa mata tunani kamar maza sun kere musu duk wata hanya ta samun kamala, sai zama mata ke cimma, maza ke cimma wannan hanya banda mata. Kuma idan ma mutuwa aka yi ta wajen rabon gado, rabi ne mata suke samu, ba cikakke ba. To shine Allah maɗaukaki ya sauka da ayoyi guda biyu. Wannan hadisin yana Sahihu Tirmizi, ba shakka ya tabbata, yana hadisi na 322. Ayoyi guda biyu. Aya ta farko ta Suratul Nisa'i ita ce aya ta 32, inda Allah ya yi fada ga ita Ummu Salama da mata waɗanda suke kawo damuwarsu akan cewa rabon mace a gado rabi ne. Allah ya ce wala ta tamannau ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'd. Kada wani ya yi fatan samun abin da Allah ya riga ya fifita wani da shi. Wannan hukuncin Allah ne, tsarin Allah ne. Idan Allah ya so sai ya halicci mutum a namiji, idan Allah ya so kuma sai ya halicci mutum mace. Wannan zaɓinsa ne, falala ce ta Allah da Allah maɗaukake fifita wani akan wani. To Allah ya ce idan ya halicce ka namiji to sai ka yi masa godiya. Idan ya halicce ki mace to kar ki fatan ina ma a ce da ke namiji ne, ba daidai ba ne. Idan Allah ya halittar mace a matsayin mace, bai kamata ta yi fata ina ma halittar ta na maza ne ba, bai kamata ba, saboda tana nuna cewar Allah ya yi kuskure da ya yi ta a matsayin mace. To kaga wannan ba ƙaramin laifi ba ne. Allah ya kare mu. Idan Allah maɗaukaki ya halicce ka ya maka wata kyauta, to ka daina burin samun wata kyautan da Allah bai baka ba. A ka daina wannan fatar, musamman ta sashin halitta. Shi yasa Allah ya ce ma faddala Allahu bihi ba'dakum ala ba'din. Idan Allah ya fifita wani sashi akan wani sashi ta sashin halitta, to ba daidai ba ne ya riƙa fatar ina ma shi halittarsa, misali a ce ta mata ce, ko mace ta yi fatar halittar ta ya kasance na maza. Lirrijali nasibun mimma iktasabu wa lin-nisa'i nasibun mimma iktasabna was'alullaha min fadlihi inna Allaha kana bi kulli shay'in alima. Ita wannan ayar fada ce, tsawatarwa ne Allah yake wa mata su daina fatar ina ma Allah ya yi su maza. Shi ma namiji kada ya yi fatar ina ma Allah ya yi shi mace. A'a, wannan tsarin Allah ne, kyautar Allah ne, zaɓin Allah ne. Abinda Allah ya tsara kuma ba shakka shi ya dace da bawa. To sannan Allah ya saukar da wannan ayar kuma yake nuna cewar ai mata idan sun yi aiki suna samun ladan, ba maza ne kaɗai ke samun wannan ladan ba. Da sai Allah ya fito da bayanin a fili, innal muslimina wal muslimati, musulmai maza da mata, wal mu'minina wal mu'minati, muminai maza da mata. Ba a ce muminai maza kaɗai ke samun lada ba. Duk wani aiki wanda ya yi aikin imani zai samu lada. Wannan ita ce hikimar saukar da wannan aya. Saboda haka yasa Allah yake ta ambaton maza da mata, maza da mata, domin kar mace ta ɗauka ai banda ita a tsarin Alƙur'ani. Kamar yadda muka yi bayani a baya, Allah ya sauka da Alƙur'ani da Larabci. Larabci kuma a tsarinsa yana rinjayar da maza akan mata. To saboda haka idan Allah ya tashi magana sai ka ji ana ya ayyuhal lazina amanu, ai maza ake kira, ya ku waɗanda suka yi imani. Sai mata su ce to banda mu kenan, wannan allazina amanu kam ai maza ne. Shine Allah ya ce duk ɗaya ne, Wannan rinjayar wanda ake wa maza ba fifiko ba ne, tsari ne na Larabci. Kuma haka ɗin idan Allah ya fifita mazan, to bai kamata mata su ce don me yasa Allah ya fifita maza a kansu ba. Wannan zaɓin Allah ne, saboda haka kyautar Allah ne. Idan Allah ya so sai ya kyautarsa ga bawa kuma ya hana wani. Wannan tsarinsa ne. Shine ma'anar la tatamannaw ma faddalallahu bihi ba'dahum ala ba'd. Kasancewar Allah yana kiran masu imani maza, wannan baya ware mata, su ma suna samun lada idan sun yi aikin ƙwarai. To babban abin da muke lura da shi game da wannan aya shine farkonsa da kuma ƙarshensa, wanda su ne mafi muhimmanci. Ba shakka duka abubuwan da suka zo a ciki akwai bayanin sharhin su zai ɗauki lokaci, amma idan ka dubi farkon ayar da kuma ƙarshenta akwai bayanai da suke muhimmai. Da farko, Allah Maɗaukaki yana nuna cewar musulmi daban ne da mumini. Babu shakka ayoyin Alkur'ani ba wannan kaɗai ba, an samu dalilai daban-daban a cikin Alkur'ani waɗanda suke nuna akwai bambanci a tsakanin musulmi da mumini. Amma idan ma akwai wata ayar da take nuna akwai bambanci, to ba tana bayan wannan aya. Wannan ayar ta fito da bayani a fili: innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati. Lallai musulmai maza da mata, muminai maza da mata. Kaga ya gwada cewar musulmi daban, mumini daban, kuma babu shakka gaskiya ne. Wannan ya taho ta ayoyi daban-daban, kuma ya taho ta hadisan Annabi Muhammad, su ma suna da yawa. Tunda Allah Maɗaukaki ya faɗa, akwai buƙatar ka gane mai hikima. Tunda Allah ya ce musulmai maza da mata, muminai maza da mata, akwai bambanci. Abinda ake so ka yi ƙoƙari ka ga cewar ka cimma daraja ta imani. Ka sani akwai bambanci a tsakanin musulmi da mumini, kuma ka yi ta ƙoƙari ka ga cewar martabarka ta ɗara ta musulmi, ta kai martaba ta mumini. Shi yasa Allah ya kawo wannan don kwaɗaitar da mu. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, sai aka kawo don duk bayanin da ya zo a gaban waɗannan sharhi ne game da imani, domin ayyuka ne na imani. Alqanitina da alqanitatu da as-sadiqina da as-sadiqatu, as-sabirina as-sabiratu, al-khashi'ina al-khashi'atu, al-mutasaddiquna da al-mutasaddiqatu. Wannan duk siffa ce ta mumini. Wasa'imina wasa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati, duk siffofi ne na imani. Saboda haka yasa kalmomin biyun su ne mafi muhimmanci. Ka sani akwai bambanci a tsakanin musulmi da mumini, kuma ka riƙa ƙoƙari ka ga cewa matsayinka ba musulmi ba ne, ka kai martaba ta mumini. Ka tarje ma wannan har Allah ya karɓi ranka. Allah ka samu iya dacewa. Saboda duk abin da ya taho a bayan waɗannan siffar imani ne in ka lura da alƙunutu da as-sidqu da as-sabru da al-khushu'u da as-sadaqa, as-sawmu, wannan dukkansu ayyuka ne na imani. To kuma kamar yadda Allah ya nuna akwai bambanci a tsakanin musulmi da mumini, saboda azaburar da mu mu yi ƙoƙari mu cimma martabar imani, haka ma ya zo ta hadisin manzon Allah. Ya babu shakka yanda ya taho a ayar Alƙur'ani a fili, haka nan musamman Allah ya aiko mala'ika Jibril ya zo ga manzon Allah, wanda akasari mun san wannan hadisi, hadisin zuwan mala'ika Jibrilu majalisin manzon Allah a lokacin da mala'ika Jibrilu ya rikida ya zama mutum. Shi wannan labarin yana da tsawon gaske, don haka yasa akwai waɗanda suka yi littafi, suka rubuta littafi akan zuwan mala'ika Jibrilu majalisin Annabi Muhammad, saboda tsawon hadisin da ilimin da yake cikin hadisin. Ya samu riwayar sahabban Annabi Muhammad mutum shida, sahabbai mutum shida suka ba da labari. Ko da ke akasari muna karanta labarin hadisin Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar. Shine hadisin Sayyidina Umar bin Khattabi, bainama nahnu julusun inda Rasulillah. Saboda al-Imam Nawawi ya saka shi a cikin arba'una hadis, amma ba shi kadai ba ne. Waɗanda suka ruwaito wannan hadisin akwai Abu Zarrin al-Ghifari, ya ba da labarin zuwan mala'ika Jibrilu majalisin manzon Allah. Akwai Abu Huraira, akwai Jabir bin Abdullahi al-Bajali, Jabir al-Bajali, sannan akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Abu Amirin al-Ash'ari, sannan sai na Umar. Kaga mutum shida: Abu Zar al-Ghifari, Abu Huraira, Jarir kai bin Abdullahi al-Bajali, Abdullahi bin Abbas, Abu Amirin al-Ash'ari, sannan sai na Umar bin Khattabi. Ko da yake hadisin sai na Umar, saboda fa'idojinsa, yawan fa'idojin da ya kunsa, shi yasa al-Imam Nawawi ya rinjayar da shi, to sai zama mutane sun fi sanin haka. Ya taho majalisin Annabi Muhammad, shi mala'ika Jibril, wanda ba wai hadisin za mu karanta gaba ɗaya ba. Babu shakka hadisin yana da fa'idoji da yawa, domin malamai sun tabbatar fa'idojin da ake samu a ciki sun kai 77, ilimi daban-daban da za ka ciro game da zuwan mala'ika Jibrilu majalisin manzon Allah a lokacin da ya rikida ya zo ma sahabbai a sura ta mutum. Muhimmin abu shine tambayoyin da ya yi wa Annabi Muhammad. Waɗannan tambayoyi su ne manyan abin da ya kamata a ce musulmi ya sani. Ya Muhammad, akhbirni anil Islam. Ya kai Muhammad, ka bani labari me ake nufi da al-Islam. Ku duba wata hikima na karantarwar mala'ika Jibrilu. Saboda haka yasa musulunci addini ne da yake da bayani dalla-dalla. In dai mutum musulmi ne, zai baka amsa tambaya game da abin da ya shafi addininsa, musamman abin da ya shafi imani, ya shafi musulunci, abu ne mai sauƙi. Wata hikima ce ta mala'ika Jibrilu, shi yasa abin ya zo da sauƙi. Mala'ika Jibrilu da ya taho majalisin manzon Allah ya ce, akhbirni anil Islam, ka bani labarin game da musulunci. Saboda haka sai manzon Allah ya ce, al-islamu an tashhada Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'tiya az-zakata wa tasuma Ramadan wa tahujja al-baita in istata'ta ilayhi sabila. Manzon Allah ya bashi wannan amsa. Al-islam abubuwa guda biyar ne. Kaga mala'ika Jibril yake tambayan annabi, kuma majalisi ya cika, mutane na dama da hagu, gaba da bayan manzon Allah. Ga wannan mutumin ba a san shi ba, bako ne ya taho yana tambaya ga manzon Allah. Saboda haka kowa ya kasa kunne, saboda babu shakka suna samu wani ilimin da ba su taba sani ba. Annabi ya ce al-islam, abin da ake cewa al-islam shine an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-salata wa tu'tiya az-zakata wa tasuma Ramadan wa tahujja al-bait. Arkanul islam kenan. Kaga a cikin sauƙi manzon Allah sai ya karantar da mu rukunnan musulunci, amma ta dalilin tambayar mala'ika Jibrilu. Saboda haka yasa malamai suke cewa rabin ilimi ta tambaya ne, rabin ilimi yana tambaya, sauran rabi kuma sai kayi karatu. Don haka yasa da tambayan sai aka samu rabin ilimi gaba ɗaya. To lokacin da annabi ya faɗa sai ya ce sadakta, in ji mala'ika Jibril ya ce sadakta, ka faɗi gaskiya. Kuma da saninsa ya faɗa, da gangan ne ai. Ai duk duniya ba wanda ya kai mala'ika Jibrilu ilimi, babu. Me dalili? Saboda shi ya koyar da manzon Allah. Ai kaga kenan kan ma kai tunanin akwai wani kuskure ta sha'anin al'amarinsa, babu. Mala'ika Jibrilu yana da ilimi. Sai ya ce manzon Allah ka faɗi gaskiya. Me dalili? To duk wanda ke gurin zai koma kallon mai tambaya. Ta ce a'a, yau ga wannan mutum kai kake tambaya, an baka amsa ka ce an faɗi gaskiya. To kaga hankalinsa ya dawo kanshi, dama abin da yake so kenan. Kaga duk wanda ke gurin zai hankalinsa zai dawo ga mala'ika Jibrilu. Saboda haka tambaya ta biyu kaga dole zai kasa kunne, kowa Zai ji me yake tambaya. Da ya ce sadakta, sai idan kowa ya kawo ya dawo kansa. Shine Sayyidina Umar yake cewa fa'ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Muna mamakin wannan bako, kai kake tambaya sannan an baka amsa ka ce gaskiya ne, kana gaskanta mai baka amsa. To sai ce fa akhbirni anil imani, ba ni labari game da imani. Kaga ya tabbata hankalin sahabbai ya dawo gare shi, yayi wannan tambaya. Me yasa? Saboda sahabban manzon Allah su gane akwai bambanci tsakanin al-islam da al-iman. Wannan hikima ce, kuma babu masu tsara wannan hikimar illa malamai, mala'ika Jibrilu da kuma Annabi Muhammad. Wannan hikima ce ta nuna mana wani ilimi wanda dama gashi Allah ya faɗa a dunkule a cikin Alkur'ani, amma yana son a warware wannan ilimi, domin abin da Allah ya faɗa mana a nan a dunkule ne. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati, musulmai da muminai. Kaga ba a ce suwaye musulmai ba, suwaye muminai. Amma mala'ika Jibril sai ya taho zai karantar da mu suwaye musulmai, suwaye muminai, amma da hikima. Saboda haka sai ya tsara wannan hikima, ya zo majalisin manzon Allah ya mar tambaya. Da annabi ya ba da amsa game da al-islam, sai ya ce fa akhbirni anil iman, to ka bani labari game da al-iman, na ji al-islam. To sai manzon Allah ya ce an tu'mina billah, imani shine ka gaskanta akwai Allah, shine tu'mina billah, ka gaskanta cewar akwai Allah, domin akwai wanda bai yarda akwai Allah ba, akwai su suna nan. To ka yarda akwai Allah, wannan shine matakin farko. Tu'mina billah ma'ana tusaddiqu bi wujudihi wa mala'ikatihi, ka gaskanta akwai mala'iku, wa kutubihi da littafai da Allah ya saukar, wa rusulihi da manzanni da Allah ya aiko, wa yawmil akhir, ka yadda akwai wata rana tana zuwa, wata rana tana zuwa, ita ce ranar kiyama. Rayuwarta ba irin ta duniya ba ce, wato rayuwar da kake gani a duniya akwai lokacin da zai ƙare. Shi yasa ya ce wa yawmil akhir. Da ya faɗi haka a wannan riwaya, qala, sai mala'ika Jibril ya ce sadaqta, ka faɗi gaskiya. Da ya sake cewa sadaqta, hankalin sahabbai ya sake dawowa kan mai tambaya. Qala, sai ya ce fa akhbirni anil ihsani, to ka bani labari game da al-ihsan, martaba ta al-ihsan, kyautatawa. Bani labari game da kyautatawa. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa abin da ake nufi da kyautatawa: an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta ma Allah tamfar kana ganinsa. Domin an riga an gaya maka bautar Allah din yana ƙarƙashin al-islam, yanda ake bauta Allah, tunda akwai sallah, akwai zakka, akwai haji, akwai waɗannan duk ibada ne. To wannan ibadar da za ka yi, ka yi ta kamar kana ganin Allah. Idan baka ganin Allah, ka kaddara shi Allah yana ganin ka. Wannan riwaya tana Sahihu Muslim, Kitabul Iman, babu bayanil iman wal islam wal ihsan, yanda hadisin ya zo da tambaya akan abubuwa guda uku. To haka nan al-Imam Muslim ya yi masa babi, matakan addinin musulunci guda uku ne: matakin al-islam, matakin al-iman, matakin al-ihsan. To wannan riwayar ta Sayyidina Umar ce, ita ce riwaya da ta fi shahara saboda kasancewar tana arba'una hadis. Akwai riwayar Abu Huraira, yadda muka ce waɗannan sahabbai mutum shida ne. A riwaya ta Abu Huraira, mala'ika Jibril ya ce ya Rasulallah, mal iman? Kaga ba wai akhbirni anil imani ba, ya ce ya Rasulallah, mal iman? Kala, sai ya ce al-imanu an tu'mina billah wa mala'ikatihi wa biliqa'ihi. Wannan riwayar Abu Huraira kenan. Wa biliqa'ihi, ka yadda akwai Allah, ka yarda akwai mala'ikun Allah, ka yarda za a haɗu da Allah, ka yarda za a haɗu da Allah. Wa rusulihi, ka yarda akwai manzannin Allah. Wa tu'mina bil ba'si, kuma ka gaskanta cewar za a tashi bayan an mutu.
Kaga hadisin Sayyidina Umar ya ce wal yawmil akhiri, wannan kuma ya ce wa tu'mina bil ba'si, ka gaskanta cewa za a tashi a bayan mutuwa. Duk dai ma'anarsu guda ne. Saboda haka yasa ake cewa akwai riwaya da sahabbai sukan yi ma hadisi riwaya bil ma'ana, wanda babu shakka yana da yawa ta hadisin manzon Allah. Zai kasance sahabi ya ba da labari ne ta ma'anan abin da ya tabbata, ba wai lafazin sak na abin da ya auku ba. To sannan akwai hadisin Anas bin Malik, kamar yadda muka ce akwai hadisin Abu Musa, akwai hadisin Abdullah bin Abbas. To wannan hadisin na Abdullah bin Abbas, shi hadisin Anas bai taho karara da riwaya kamar da sauran sahabbai suka bayar ba, amma akwai hadisin sa da hadisin Abdullah bin Abbas wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa tu'mina bil mauti, ka gaskanta cewa akwai mutuwa, wa bil ba'si ba'da al mauti, kuma ka gaskanta cewa akwai tashi a bayan an mutu. To wannan sai da ya fara gaya masa, sannan sai ya ce mal islam, menene al islam? Kala sai annabi ya ce al islamu an ta'budallaha, al islamu an ta'budallaha, a maimakon an tashhada yadda ya taho ta hadisin Sayyidina Umar. Al islamu an ta'budallaha wa la tushrika bihi wa tuqima as-salata wa tuaddi az-zakata al-mafruḍa wa tasuma Ramadan. Wannan hadisin Abdullahi bin Abbas. Amma in ka lura duka arkanul Islami ne guda biyar. Yana ƙara cewa wa tahujjal baita wa ta'tamira. Saboda haka yasa da umura da aikin hajji kowannen su farilla ne. Kaga akwai fahimtar da muke ɗauka, ai umra sunna ce, la, umra wajiba ce, umra dole ne, haka ma hajji dole ne. Saboda haka kowanne yana zaman kansa ne. Kar ka ɗauka yanda nafila take ga sallan farilla haka ita ma umra take ga aikin haji, ba haka ba ne. Aikin haji da umra kowannen su farilla ne na farko, amma daga na farkon an gama. Saboda haka wannan annabi da kansa ya faɗa, manzon Allah da kansa ya faɗa, ya ce amma zada fa huwa tatawwu'un. In ka sake yin haji ba farilla ba ne, nafila ne. In ka sake yin umra ba farilla ba ne, nafila ne. Amma dai na farkon dukkan su farillai ne. To yana daga cikin dalili, kuma wannan fahimtar ita ce mafi inganci, babu shakka. Na'am, akwai fahimtar cewa umra nafila ne. Wannan fahimtar tana da rauni, ba ta da hujja mai ƙarfi. Cewa umra farilla ne, wannan ita ce abin da hujja ta tabbata a kai. Daga cikin dalilai shine wannan hadisin riwayar Abdullahi bin Abbas. Manzon Allah ya ce wa mala'ika Jibrilu, ya ƙirga umra a cikin arkanul Islam, ya ce wata hujjal baita wa ta'tamira, ka je aikin hajji ga Ka'aba kuma ka yi umra. Kaga kenan kowannensu ya zama rukuni. Don haka yasa ba laifi ba ne ka fara umra kafin ka je aikin haji. Don akwai waɗanda suke ganin ai an yi kuskure, ya za a fara yin nafila? Ta umra ba nafila ba ce, tana zaman kanta. Inda za ka je aikin haji ba ka yi umra ba, har yanzu ana bin ka farilla. Saboda haka umra farilla ce, hajji ma farilla ne. Babu shakka wannan fahimta ita ce mafi inganci. Da annabi ya faɗa sai ya ce wa taktasila minal janaba, ka yi wankan janaba, wa tatimmal wudu wa tutimmal wudu'a, kuma ka tabbata kana cika alwala. Wannan duk ya zo cikin ƙari da aka samu a hadisin a riwayar Abdullahi bin Abbas, wato ta amsar da manzon Allah ya ba wa mala'ika Jibril. To sannan sai ya tambaye shi mal ihsanu, mal ihsan? Sai annabi ya ce an ta'budallaha ka annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Wannan riwayar tana Sahihu Muslim, kuma tana Sunan Ibn Majah bi tamamihi, yanda hadisin ya zo, yanda muka karanta, za ka gan shi a Sunan Ibn Majah, yana kuma Kitabul Fitan, Sunan Ibn Majah, yana Kitabul Sunna, ya kawo shi a wurare guda biyu. Sannan hadisin yana Kitabul Musannaf Ibn Abi Shaiba. Akwai riwayar da ta zo ya ce wallazi ba'asa Muhammadan bil haqqi, Bi a'lama bihi, shi kansa manzon Allah bayan mala'ika Jibril ya gama tambayarsa ya tafi, ya tafi, wanda shi yake nuna maka annabi shi kansa bai ma sani ba, bai ma san mala'ika Jibrilu ba ne, shi kansa manzon Allah bai gane ba, saboda yadda mala'ika Jibrilu ya ɓadda kama, kuma ga shi abubuwan da ya masu ban mamaki wanda wani zai iya ganewa, amma hatta manzon Allah bai gane mala'ika Jibrilu ba ne. Domin abin da annabi ya faɗa kenan, ya ce wallazi ba'asa Muhammadan bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko annabi Muhammad da addinin gaskiya, ma kuntu bi a'lama bihi min rajulin minkum, wallahi ban fi ɗayan ku sanin wannan mutumin mala'ika Jibril ne ko ba shi ba ne, ban fi ɗayan ku sani ba, wato da ni da ku duk ɗaya ne, ban san cewa mala'ika ba ne, wa innahu la Jibrilu, kuma sai yanzu na ankara, sai yanzu na gane ashe mala'ika Jibrilu ne. Annabi yake ga wasu sahabbai wannan riwayar kenan. Kaga sai da ya rantse wallazi ba'asa Muhammadan bil haqqi. Akwai wata riwayar kuma manzon Allah ya ce subhanallahi haza Jibrilu, sai da mala'ika Jibrilu ya ɓace, dan da mala'ika Jibrilu ya bar majalisin manzon Allah yana shan kwana, sai Allah ya ankarar da manzon Allah. Mala'ika Jibrilu yana shan kwana sai ce subhanallah haza Jibril, mala'ika Jibrilu ne. Akwai riwaya da ya ce alayya bihi, maza ku zo mun da mutumin nan. Ai sahabbai suka ruga shakwana ba kowa, ya tafi. Abin da ya sa annabi ya ce ku zo mun da mutumin nan, ya san mala'ika Jibrilu ne, kuma ya san ba za su iya kama shi ba, ya sani, amma saboda ya tabbatar musu ba mutum ba ne, saboda wani ba zai yarda ba a wannan majalisi idan annabi ya ce ai mala'ika Jibrilu ya ce ba sai da ka bari ya tafi sannan za ka gaya mana. Shi ne sai ya ce ku je ku nemo min shi. Kaga dai ai in kana son ka tabbatar da gaskiyar annabi kai ma za ka ruga. Kuma a lokacin da annabi ya faɗi wannan, gaba ɗaya majalisin kowa tashi yayi, saboda manzon Allah cewa ya ku kawo min shi. Ka san kuwa duk irin gudunka akwai wanda sai ya fi ka a wurin. Idan aka ce annabi ya ce a zo da kai, to wallahi mutum duk inda ya shiga sai an kawo shi. Manzon Allah ya ce alayya bihi, ku zo min da shi. Suka zaga, aka yi gudu, aka dawo, kai ba mu gan shi ba ya Rasulullah. Allah ya ce to innahu la Jibrilu, mala'ika Jibril. Kaga kowa zai yarda, saboda ai ya tafi neman sa shi da kansa amma bai gan shi ba. Yana daga cikin dalilai da yasa imanin sahabban annabi Muhammad ya fi na kowa ƙarfi, saboda kullum suna ganin abun mamaki game da rayuwar manzon Allah. Saboda haka kullum imanin su ƙaruwa yake, yana daɗa ƙarfi, Allah yana cire shakka daga zukatansu. To wannan yana daga cikin misalai da Allah Maɗaukaki ya yi na ƙarfafa imanin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce haza Jibrilu, wannan mala'ika Jibrilu ne, ja al yu'allima nasa dinahum, ya zo ne saboda ya karantar da mutane addininsu. Ashe kaga waɗannan abubuwa su ne addini: al-islam, al-iman, al-ihsan. Don me? Saboda abin da manzon Allah ya faɗa, ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadihi ma ja'ani qattu illa wa ana a'rifuhu. Tun da nake da mala'ika Jibrilu bai taɓa zuwa mun ban gane shi ba sai wannan karo. Ya ce illa an takuna hadhihi marra, tun da nake da mala'ika Jibrilu yana zuwa ina ganewa shi ne, amma a wannan karo ban gane shi ba. Wannan yana sunan Dara Qutni, in ka dubi Kitabul Hajji, babul mawaqit. A ƙarshen hadisin sai manzon Allah ya ce alayya bihi, ku kawo min shi. Fatalabnahu, ya ce muka neme shi, falam naqdir alaihi, ba mu iya kamo shi ba. Faqala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce hal tadruna man haza? To kun san kowaye wannan? Haza Jibrilu, wannan mala'ika Jibrilu ne. Atakum yu'allimukum dinakum, ya zo ne saboda ya koyar da ku addininku. Kaga kenan mala'ika Jibrilu shine malamin manzon Allah, babu wanda ya fi shi iya sanin salon karantarwa. Saboda haka mala'ika Jibrilu ya taho ya karantar da sahabbai, wato saboda ƙarfin ilimi ya zo majalisin manzon Allah, ya sa annabi ya karantar da sahabbai abin da shi yake so.
Ba tare da shi ya karantar da su ba. Kaga wannan in ba mai ilimi ba, ba mai iya yin sa. Ya taho majalisi, ya sa annabi ya karantar da abin da yake son a karantar, kuma ya bar majalisin babu wanda ya gane shi. Shine manzon Allah ya ce to fakhudhu anhu, ina muku wasiyar ku riƙe waɗannan abubuwa da annabi mala'ika Jibril ya faɗa, ku riƙe su da kyau. Fa wallazi nafsi biyadihi ma shubbiha alayya منذ atani qabla marrati hazihi, bai taɓa rikitar min ba tun da Allah ya haɗa ni da shi sai wannan karo. A wannan karo ne kaɗai mala'ika Jibril ya rikice min, wato ya rikice wa annabi, annabi bai iya gane shi ba. Ya ce wa ma araftuhu hatta walla, ban iya gane shi ba sai da ya juya baya ya tafi. Wata riwayar ma tambaya su annabi yake, ya ce hal tadruna man haza, kun san waye kuwa? Sannan sai ya ce musu haza Jibrilu, wannan shine mala'ika Jibrilu. Akwai riwayar Sayyiduna Umar kamar wanda ta zo a Arba'una Hadis kenan, wanda Sayyiduna Umar yake cewa sun man talaka falabistu maliya, mala'ika Jibrilu ya tafi kuma na jira na wani tsawon lokaci. Idan aka ce labistu maliyan, na jira na tsawon lokaci, ba ayyana yawan ba, daɗewar lokacin ba. Wato an samu lokaci mai tsawo. Sai daga baya annabi ke cewa ya Umar, a tadri mani sa'ilu, shin Umar ka san mai tambayan nan kuwa? Qultu, sai nace Allahu wa rasuluhu a'lam. Qala, sai manzon Allah ya ce fa innahu Jibrilu atakum li yu'allimakum dinakum. Wannan lafazin ya zo a Sahihu Muslim, wannan lafazin da na hadisin Sayyidina Umar. Amma a riwayar al-Imam Tirmizi, yanda al-Imam Tirmizi ya kawo hadisin Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya ce falaqiyani Rasulullahi ba'da salasin, sai na haɗu da manzon Allah a bayan kwana 3. Kaga a wancan riwayar ta Sahihu Muslim ya ce falabistu maliya, amma a riwaya ta Imam Tirmizi Sayyidina Umar ya faɗi yawan kwanakin, sai da aka samu kwanaki 3 a bayan tafiyar mala'ika Jibrilu, a bayan wannan ranan. Sai ya ce min ya Umar, hal tadri man sa'ilu, ya Umar ka san waye mai tambayan nan a ranar da wani ya taho yana mun tambaya, ka san waye? Fa qultu Allahu wa rasuluhu a'lam, nace Allah da manzo suka fi sani. To akwai riwaya da ya zo sai yake gaya masa ya ce falabistu salasan a maimakon maliyan. Wannan riwayar ma ta tabbata ta inganta. To akwai kuma hadisin Abdullahi bin Abbas. A hadisin Abdullahi bin Abbas ya ce jalasa Rasulullahi majalisan lahu, wata rana annabi ya zauna a gurin da ya saba zama yana karantarwa. Fa'atahu Jibrilu alaihi salam, mala'ika Jibril ya taho ga manzon Allah, fajalasa baina yadai Rasulillah, sai ya zauna a gaban manzon Allah. Wadi'an kaffaihi ala rukubatai Rasulillah, ya ɗora tafukansa guda biyu akan gwiwoyin manzon Allah. Faƙala sai ya ce ya Rasulallah, kaga akwai wata riwaya da zaka ga ce ya Muhammad, ya Rasulallah haddisni mal Islam, ya Rasulallah ka bani labari menene al-Islam. Ashe abu ne wanda ake son kowane musulmi ya ɗauki wannan. Shi yasa mala'ika Jibril ya zo majalisin manzon Allah ya karantar, kuma da ya tafi annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni ga sahabbai ya ce khuzu anhu, khuzu anhu, ku ɗauki karatun da mala'ika Jibril ya karantar, abin da ya zo karantarwa ku ɗauka. Kaga kenan abu ne wanda ya kamata a ce kowane musulmi ya san arkanul Islam, kowane musulmi ya san arkanul iman. Bai kamata a ce musulmi bai san rukunnan imani ba, bai san rukunnan musulunci ba. Haddisni mal islam, sa'an da ya ce al-islamu an tuslima wajhaka lillah wa tashhada an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kaga yanda manzon Allah ya bashi amsa, an samu bambanci ta riwayoyin waɗannan sahabbai, amma duka yana ishara ga cewar arkanul islam ne. Kamar riwayan Abu Huraira, annabi ya ce al-islam an ta'budallaha wa la tushrika bihi wa tuqima salata.
A wannan riwaya ta Abdullahi bin Abbas, annabi ya ce al-islam an tuslima wajhaka lillah, ka miƙa rayuwarka ga Allah, shine al-islam. Wa tashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai da ya gama, sai mala'ika Jibril ya ce fa'iza fa'altu zalika, to Muhammadu, idan na yi haka, fa'ana muslim, ni musulmi ne? Ya tambayi manzon Allah. Kaga shi ya tambaya, ya ce menene Islam? Ya gaya mishi arkanul Islam. To sai ya ce fa'iza fa'altu zalika fa'ana muslimun, idan na yi haka na zama musulmi? Sai manzon Allah ya ce idza fa'alta zalika faqad aslamta, idan ka yi haka to ka musulunta. Kaga sai ya bashi amsa ta ilimi, bai ce kai musulmi ne ba, ya ce ka musulunta. Domin idan ya ce kai musulmi ne, ya tabbatar da wannan shaida a kansa, ko da kuwa zuciyar bata kudurta musulunci ba. Amma sai annabi ya bashi amsa ta ilimi, ya ce mar idan na yi haka ni musulmi ne? Sai ce a'a, idan ka yi haka ka musulunta. Kuma gaskiya ne, idan mutum ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, ya yi kalmar shahada, ya musulunta. Amma cewa shi musulmi ne, wannan abu ne na Allah, Allah shi ya barwa kansa sani. Saboda haka yasa shi annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da amsarsa akan yaƙini, duk da cewar bai san mala'ika Jibrilu ba ne. Sai ya ce ya Rasulallahi fa haddisni mal iman, to ya kai manzon Allah, ka bani labari menene al-iman. Qala, sai ce al-imanu an tu'mina billahi wal yawmil akhir wal mala'ikati wal kitabi wan nabiyyin wa tu'mina bil mauti wa bil hayati ba'da al mauti wa tu'mina bil jannati wan nari wal hisabi wal mizani wa tu'mina bil qadari khair kullihi khairihi wa sharrihi. Wannan riwayar Abdullahi bin Abbas kenan. Saboda haka yasa wannan riwaya ta Abdullahi bin Abbas da yake ita ma ingantacciya ce, yasa duk abin da ya shigo a ciki imani da shi dole ne. Kaga a nan annabi ya ce kai imani akwai Allah, wal yawmil akhir akwai rana ta ƙarshe, wal mala'ika akwai mala'iku, wal kitabi da littafai, wan nabiyyin da annabawa, wa tu'mina bil mauti wa bil hayati ba'da al mauti, kai imani akwai mutuwa, kai imani akwai rayuwa a bayan mutuwa, za a tashi bayan an mutu. Wajibi ne musulmi ya gaskanta wannan. Wa tu'mina bil jannati, ka gaskanta cewa akwai aljanna, wan nari kuma akwai wuta, wal hisabi akwai hisabi, wal mizani ka yadda akwai al mizan, sikeli na gwada ayyuka, wa tu'mina bil qadari kuma kai imani da kaddara kullihi, kowane irin kaddara, khairihi wa sharrihi, alkhairin kaddara da sharrin kaddara, duka yadda tsarin Allah Tabaraka wa ta'ala ne. Saboda haka yasa duk abin da ya zo a cikin wannan hadisin yadda da shi dole ne. Da zaran kayi inkarin guda, mutum ya fita musulunci. Allah ya kare mu. Mala'ika Jibril sai ya ce masa fa idza fa'altu zalika faqad amantu, idan na yi haka na yi imani kenan. Sai manzon Allah ya ce idza fa'alta zalika, idan ka yi haka faqad amanta, babu shakka ka yi imani. Dan idan har ka yi hakan to an gama, babu shakka kenan, ya tabbata cewa kai mumini ne. Sai ya ce ya Rasulallah fa haddisni mal ihsan, ka bani labari menene al ihsan. To sai manzo Allah ya ce masa al ihsanu an ta'amala lillahi ka annaka tarahu. Kaga ba kaman hadisin sai na Umar ba, an ta'budallaha. Al ihsanu an ta'amala lillahi ka annaka tarahu. Domin wannan ma'anar ta fi faɗi akan wancan, ka yi aiki domin Allah. Duk wani aiki da aka yi domin Allah ibada ce. Amma wancan idan aka ce ka bauta ma Allah, tunaninmu shine sallah kawai, azumi kawai. Amma idan aka ce ka yi ma Allah aiki, wannan ma'anar ta fi tasiri, saboda ya fi nuna maka cewa duk abin da ka yi shi domin Allah, duk abin da ka yi shi domin Allah ana son ka kyautata shi, ka yi shi ka annaka tarahu, kamar kana ganin Allah. Fa innaka in lam tarahu fa innahu yaraka. Wannan hadisin Abdullah bin Abbas kenan.
Fa innaka illam tarahu, illam tarahu fa innahu yaraka. Idan kai baka ganin sa, to Allah yana ganin ka. Hadisin yana al-Musnadul Imami Ahmad, shine hadisi na 2924. Wallahi wannan hadisi, kamar yadda muka ce a sharhinsa, malamai sun fitar da ilimi ya kai 77, wanda ni na gani ta ilimin da Ibn Hajar ya cire ma wannan hadisi ma ya fi haka. Don haka akwai ilimi mai ɗimbin yawa a ƙarƙashin wannan hadisin. Ilimin yana da ɗimbin yawa. A ce maka mala'ika Jibrilu ya zo majalisin manzon Allah saboda ya karantar da mutane, ai babu shakka kai ka san wannan ilimi ya kai makura. To amma babban abin da wannan hadisi yake karantarwa, kusan duk malaman hadisi sun yarda, wato shine arkanul Islam da arkanul iman. Wannan shine babban abu, shine farko, shine mataki. Wannan ya zo ta bayanin Alhafizul Aini a littafin Umdatul Qari, mujallar na farko, shafi na 283, ya ce ja'ala nabiyul islam isman lima zahara min al'amali. Idan ka dubi amsar da manzon Allah ya bawa mala'ika Jibrilu, annabi ya ɗauki musulunci. Idan aka ce al'islam, menene al'islam? Ya shafi aikin da kake yi da jikinka, shine al'islam. Don haka in ka dubi riwayar Abdullahi bin Abbas, annabi da ya tashi ba da amsa ya ce al'islam an tuslima nafsaka, ka miƙa rayuwarka ga Allah. Ashe kenan duk ibadar da ɗan adam yake, duk wani aikin da za ka yi da jikinka yana ƙarƙashin al'islam, yana ƙarƙashin al'islam, lima zahara min al'amal. Wal imana isman lima batana min al'itiqadi. Al-imam al-Aini ya ce amma sai annabi ya ɗauki al'iman ya zama sunan abin da ya ɓuya. Abin da ya ɓuya kuwa wannan ya shafi aƙida, abin da zuciya ke ƙudurtawa shi ake nufi da aƙida. Abin da zuciya take ƙudurtawa a zuciyarka, kana jin kai ka yarda akwai Allah, to wannan shine al'imanu billah. A zuciyarka kana gaskanta cewar akwai mala'iku, kaga wannan aiki ne na ɓoye. A zuciyarka ka yarda cewar akwai aljanu, akwai abubuwan da ba ma gani kuma babu shakka gaskiya ne suna nan, kamar misali mutuwa, akwai tashi bayan an mutu, sannan kuma akwai hisabi, akwai mizani da za a gwada ayyukan mutane, akwai wuta, akwai aljanna. Abubuwa ne da ba mu gani amma mun yadda akwai su. Kaga zuciya za ta kudurta wannan. To duk wani aiki na zuciya sai annabi ya aje shi a ƙarƙashin al'iman. Walaysa zalika li anna al-a'mala laysat min al-iman wa tasdiq bil qalbi laysa min al-islam. Ba wai ana nufin annabi sallallahu alaihi wasallam ya kaddara duk wani aiki na jiki baya shafar imani, ya tsaya ga Islam ba ne. Kuma ba wai annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin gaskanta abu da a zuciyarka, idan ka gaskanta abu a zuciyarka yana raba ka da kalmar al-islam, sai dai a barka da kalma ta al-iman, ba haka ba ne. Bal zalika tafsilun li jumlatin hiya kulluha shay'un wahidun. Wato abu ɗaya ne, amma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya karkasa su bisa gwargwadon sashi na jikin ɗan adam, wanda in ka haɗa su gaba ɗaya da al'islam da al'iman, jima'uha addinu, ai gaba ɗayansu addini ne. Shi yasa a lokacin da mala'ika Jibrilu ya tafi, sai manzon Allah ya ce mala'ika Jibrilu ya zo ne saboda ya karantar da ku addini. Ashe kaga addini ya haɗa al-islam da al-iman da al-ihsan. ولهذا قال عليه الصلاة والسلام: أتاكم جبريل يعلمكم دينكم. والتصديق والأمل يتناولهما اسم الإيمان والإسلام جميعا. Saboda haka ka gaskanta kuma ka yi aiki, ka gaskanta ka yi aiki. Idan kana aiki ba ka gaskantawa, a zahiri babu shakka kai musulmi ne. Za ka samu mutum ana sallah da shi, amma zuciyarsa yana shakkan Allah. Allah ya kare mu. Duk mutumin da ya shakkan samuwar Allah ya fita musulunci.
Babu shakka. Saboda haka yasa malamai ke cewa irin wannan tunanin da ya zo zuciyarka, ka yi ta neman tsarin Allah kana koransa. Kar ka yadda tunanin ya zauna ma a zuciya, kar ka yadda. To abin da ake so da kai, yanda kake aikata aiki na addini da jikinka, ka yi ƙoƙari zuciyarka ta ƙudurta wannan. Don haka al-imam al-aini ya ce summa ismul iman ya tanawalu ma fussira bihi al-islam. Ai idan ka dubi al-islam da al-iman, zaka ga kamar suna cuɗanya, kamar wannan yakan ɗauki ma'anar wancan, wancan yakan ɗauki ma'anar wannan. Wasa'iru ta'ati li kauniha thamaratin litasdiq al-batin alladhi huwa aslul iman. ولهذا فسر الإيمان في حديث الوفد بالإسلام. Wani wurin zaka ga annabi yana fassara aikin imani ya kira shi aikin musulunci. Wani wurin a fassara al-islam da kalma ta al-iman. Shine Ibn Taymiya yake cewa don haka al-islam in ya taho shi kadai yakan ɗauki ma'anar al-iman, amma idan sun taho su biyu to sai a ba mu kowa ma'anarsa, kamar yadda suka zo su biyu ta hadisin mala'ika Jibrilu, wanda ya zo a Majmu'u Fatawa, yana mujallar na 7 shafin 636. Ibn Taymiyya ya ce al-ihsanu yadkhulu fihi al-iman, dukkansu suna tarayya, sukan yi cuɗanya. Al-islam ya shiga al-iman, al-iman ya shiga al-islam, haka nan kuma al-ihsan. Wal iman yadkhulu fihi al-islam, wal muhsinuna akhassu min al-mu'minin, wal mu'minuna akhassu min al-muslimin. Babu shakka yanda mala'ika Jibril ya kasa matakan musulunci guda uku ɗin nan, haka ɗin shine mafi dacewa. Don haka matakin farko shine mataki na al-islam. Don haka idan aka kai mataki na al-iman, babu shakka wannan martaba ta ɗara martaba ta al-islam. Amma idan mutum ya isa martaba ta al-ihsan, to wannan martaba ta shi ta ɗara ta al-iman. Ya ce to kamar a ce annabi ne da manzo, ai kaga kusan ma'ana ɗaya tana haɗa su, amma babu shakka kowannensu yana ɗaukan fassaransa daban. Fa kullu rasulin nabiyyun wa laysa kullu nabiyyin rasula. Kowane manzo annabi ne, amma ba kowane annabi ne manzo ba. Amma idan aka ce mutum manzo, to babu shakka annabin Allah ne. Ba da za a yi ka zama manzon Allah ba ka zama annabin Allah ba. Amma idan aka ce maka annabin Allah, ba lallai ba ne mutum ya zama manzon Allah. Fa inna halata tanawalu risala, annubuwa ba ta shafan ar-risala, amma ar-risala ta game annubuwa da kuma ar-risala kanta. To haka in ka dubi littafin Jami'ul Ulum, sharhin Arba'una Hadis, littafin Ibn Rajab, juz'i na farko, shafi na 93, ya ce fa'ammal islam faƙad fassarahu nabiyyu bi a'malil jawarihi az-zahira. Manzon Allah ya fassara mana abin da ake nufi da al-islam, ayyukan jiki na bayyane, min alqawli wal amali, magana da za ka yi ta bayyane. Shi yasa annabi ya ce an tashhadu an la ilaha illallah, saboda bayyana maganarka, kalmar shahadarka, wannan duk aiki ne na bayyane, saboda haka ya shafi al-islam. Wa awwalu zalika shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, wa huwa amalul lisani, kaga aikin harshe ne. Summa iqamus salati, sannan ka tsaye da sallah, kaga sallah ma aikin jiki ne. Wa ita'u zakati, ba da zakka, saumu Ramadan, azumin watan Ramadan, hajjul baiti, ziyaran Ka'aba liman istata ilaihi sabila. Wa hiya munqasima ila amalin badani. Aikin haji ya kasu kashi biyu, akwai aikin jiki, ya ce kal hajji bin nisbati ila al-ba'idi an Makka, kasala munqasima ala amalin badani, kamar sallah, kamar azumi, aiki ne da mutum yake da jikinsa. Wa ila amalin mali, sannan akwai aiki na dukiya tsantsa, kamar misali zakka, amma duk dai ibada ce ta zahiri. Zakka ibada ce ta zahiri, kaga zakka ta shafi dukiyanka. Wa ila ma huwa murakkabun minhuma, sannan akwai aikin da kuma ya hada Aikin jiki ya hada aikin ya hada da aikin dukiya. Shine kamar misali aikin hajji. Kaga da sallah da azumi ayyukan jiki ne tsantsa, amma idan aka ce aikin hajji, kaga ya hada aikin wato ibada ta dukiya da kuma ibada ta jiki, domin zakka ibada dukiya ce tsantsa, amma sallah ibada jiki ne tsantsa. Saboda haka ita kuma aikin hajji fa, aikin hajji wannan rukunin sai zama ya hada ibadar dukiya da kuma ibadar jiki. To sai Allah ya karkasa ta inda kowane jikinka yana ba da nashi gudunmawa ta wajen ibada. Don haka idan mutum ya haɗa waɗannan rukunai guda biyar, to za ka samu duka sassan jikinsa ya bauta ma Allah Tabaraka wa ta'ala. An samu ibadar harshe, an samu ibadar jiki, akwai ibadar kafa, akwai ibadar hannu. In ka dubi yadda sallah take, da jiki ake yi. In ka dubi yadda zakka take, da dukiya ake. In ka dubi yadda aikin haji yake, sai a hada da jiki da kuma dukiya. To haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasa wannan ibada. Wannan duka yana ƙarƙashin ibada ta bayyane. Saboda haka ana kira wato wannan sashin yana ƙarƙashin al-islam, yana ƙarƙashin al-islam. Ibn Rajab ya ce wa fi riwayat Ibn Hibban adafa ila dhalika al-i'timar. Akwai riwayar da aka kawo sai aka ƙara da umra kamar yadda muka karanta, wal ghusl min al-janaba, da kuma wankan janaba, wa itmamul wudu'i, da cika alwala. Wa fi hadha tanbihun ala anna jami'al wajibati adh-dhahira dakhilatun fi musamma al-islam. Wannan shi yake nuna duk wata ibadar da za ka yi da jikinka to tana shiga ƙarƙashin abin da ake kira al-islam. Shi yasa mala'ika Jibril ya tambayi manzon Allah ya ce, fa'iza fa'altu zalika fa'ana muslimun, idan na yi haka ni musulmi ne? Ƙala ya ce na'am, kad aslamta, ka musulunta in ka yi haka. Ya dullu ala anna man kammala al-itiyana bi mabani al-islam al-khamsi sara musliman haqqa. Idan har ka kawo waɗannan rukunai guda biyar, to kai musulmi ne, kai musulmi ne. Amma ba wai lallai sai ka haɗa su, tunda akwai inda za ka furta kalmar shahada kawai sara musulman hukuma. Idan mutum ya furta kalmar shahada, kamar misali kafiri zai musulunta, idan ya furta kalma ta shahada, da ya furta sai a ce musulmi ne. Amma wani irin musulmi? Hukuman, a hukunce musulmi ne. Saboda haka idan kafiri ya musulunta ya furta kalmar shahada, a hukunce musulmi ne, baka da ikon cewa kafiri ne. Amma a haƙiƙa waye musulmi? Sai wanda ya sallah. Saboda haka in aka ce musulmi a haƙiƙa, shi ya haɗa waɗancan arkanul hamsi guda biyar ɗin nan. Idan ka yi guda biyar ɗin nan, sara musliman haƙƙan, kana iya rantsewa da Allah wane musulmi ne haƙiƙa, haƙiƙa musulmi ne. Amma a ɓoye fa babu wanda ya sani sai Allah. Shi ko wanda ya musulunta ya furta kalmar shahada, musulmi ne, amma hukuman, ta sashin hukunci, ba hakika ba ne. A hukunce ya zama musulmi. Yani idan mutum ya yi wani abu na ridda, nan take ana cewa ya fita musulunci. To haka nan idan mutum ya furta kalmar shahada, nan take sai a ce ya shiga musulunci ta hukunci. Wannan kenan. Abu na biyu wanda yake da muhimmanci game da ita wannan aya da muka karanta shine ƙarshenta. In ka dubi ƙarshen wannan aya da muka karanta, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa zakirin Allah kasiran wa zakirati, masu yawan zikirin Allah maza da masu yawan zikirin Allah mata, a'adda Allahu lahum magfiratan wa ajran azima. Wannan yana nuna ya kamata musulmi ya yawaita zikirin Allah. Ya kamata musulmi ya yawaita zikirin Allah. Allah yana yabon masu yawaita zikiri gare shi. Kuma ba wannan ayar kaɗai ba, akwai ayoyi daban-daban a cikin Alkur'ani da suke tabbatar da wannan. Kamar misali a Suratul Juma'a aya ta 10, fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. Sai Allah ya ce wadhkurullaha kasiran. Kaga kenan kamar da Allah yake yabo Azzakiruna Allah kasiran wa zakirati, masu yawaita zikirin Allah. Ashe ba anan kadai bane, a suratul Juma'a Allah yake ku shiga harkokinku imani, idan kun haɗu da wata jama'an kafirai a yaƙi, fasbutu, sai ku kafu, ku kafu. In aka ce ku kafu, kar ku gudu. Da Allah ya ce kar ku gudu, sai ce wadhkurullaha kasiran la'allakum tuflihuna. Kaga har yanzu dai la'allakum tuflihuna yanda yazo a suratul Jumu'a, haka nan ya taho a suratul Anfali. Yaƙi ake, Allah ya ce ku yawaita zikirin Allah. Kaga idan ma akwai ibadar da babu sassauci don kana yaƙi, zikirin Allah ne. Babu shakka sallah an sassauta maka, an sassauta. Akwai sallar da ake sallar yaƙi, sallar tsoro tana nan. Idan ma al'amari ya gagara, za a kai ga sallar ba dole sai an bi ta a jam'i ba. Amma zikirin Allah fa ba a ɗauke ba. Ya ayyuhal ladina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wazkurullaha kasiran, ku yawaita zikirin Allah la'allakum tuflihuna, akwai tsammanin za ku tsira. Ashe kenan idan mayaka suna zikirin Allah, suna iya samun nasara a yakin su. Idan ka dawo suratul Shu'ara, aya ta 227, ayar ƙarshe, inda Allah ke magana game da mawaka, yana faɗin cewa makomar mawaka ba ta da kyau. Sai ya ce illal ladina amanu wa amilu salihati wa zakarullaha kasiran, sai mawaƙan da suka yi imani, suka yi aikin ƙwarai, suna yawaita zikirin Allah, wantasaru min ba'di ma zulimu, kuma in kaga sun yi zambo, an cuce su ne suka rama. Amma ba haka kawai mawaƙi ya kama zagin wani ba. Zalunci ba shi da kyau. Shi yasa Allah ya ce wa sayalamu alladhina zalamu, nan gaba azzalumai za su sani ayyamun qalbin yanqalibun, wani makoma ne za su samu. Kaga ashe hatta mawaka da suke zambo, kai ka ɗauka magana ce ta kawai, shi kuma Allah yana cewa zalunci ne. Mawaƙi ya ɓata wani da waƙa, babu shakka zalunci ne, kuma Allah sai ya yi hisabi a tsakanin mutane. Wannan shine Allah yake nuna idan ramawa ya yi, to wannan babu laifi. Wantasaru min ba'di ma zulimu wa dhakaru Allah kasiran. In ka dawo suratul Ahzabi da muka karanta, ayar da ta wuce, aya ta 21 cikin ayoyin da muka karanta a baya, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kasira. Kyakkyawan abin koyi ya tabbata game da halin manzon Allah ga wanda yake fatar ya dace da rahamar Allah kiyama, ga wanda yake tsoron gamuwarsa da Allah a ranar tashin kiyama, ga mai yawan tuna Allah, mai yawan zikirin Allah. To sannan kuma ga wannan ayar da muka karanta, sannan akwai ayar da take tafi a gaba. Wannan ayar in ta taho nan ne za mu yi cikakken sharhi game da wannan kalma, ya ayyuhal ladzina amanu zkurullaha dhikran kasira, yana tafe nan gaba kaɗan. Kaga kenan a Qur'ani Allah ya nuna mana a yawaita zikirin Allah. Ya zo a suratul Juma'a, ya zo a suratul Anfali, ya zo a ƙarshen suratul Shu'ara, ya zo a suratul Ahzabi a wurare biyu, a wurare guda uku kai. Mun karanta aya ta 21 ta suratul Ahzabi, sannan wannan aya ta 36, 35 kai, sannan akwai aya ta 41 tana tafi nan gaba. A suratul Ahzabi kawai a wurare uku Allah ya nuna mana yawaita zikirin Allah abu ne mai kyau. Ba shakka in ka dawo hadisin manzon Allah, akwai hadisi guda ɗaya, amma hadisin ƙarya ne. Shine wani hadisin da ake cewa aksiru zikirallahi hatta yaqulu majnun, ku yawaita zikirin Allah sai an ce maka ma mahaukaci ne. Wannan hadisin ba gaskiya ba ne. Hadisin yana silsilatu da'ifa, hadisi na 742. Hadisin bai inganta ba. Babu inda annabi ya ce kai ta zikirin Allah sai an ɗauke ka mahaukaci. Ba wannan ba ne ake nufi da yawaita zikirin Allah. Me ake nufi da yawaita zikirin Allah? To wannan sai a ajiye sai mun iso aya ta 41 insha Allah, nan za mu yi sharhi a kai. Amma a nan Ibn al-Qayyim Jawziya akwai littafinsa da ya rubuta na zikiri wanda ake kira Alwabilus Sayyib. Alwabilus Sayyib Shi wannan littafin yana da kima, yana da muhimmanci. Yakan yi sharhi game da ayoyi da kuma hadisan manzon Allah a ciki. In ka dubi shafin 89, ya yi magana game da muhimmancin yawaita zikirin Allah. Ya ce ƙayyada al'amra bil zikiri bil kasra wa shidda li shiddati hajatil abdi ilai. Me yasa ake son ka yawaita zikirin Allah? Saboda ɗan adam yana buƙatan zikirin Allah. Ai in ka lura da aya ta suratul Juma'a, Allah ya ce la'allakum tuflihun. Haka nan ma aya suratul Anfali, wadhkurullaha kasiran la'allakum tuflihun. Allah yana hada alfalahu da zikirullah. Duk mutumin da yake son ya tsira a duniya da lahira, to babu shakka ibadarsa sai ya hada ta da zikirin Allah. Wannan bayanin Ibn al-Qayyim Jawziya. Dan adam yana da tsananin buƙatar zikirin Allah. Adamu istighna'ihi anhu tarfata ainin. Dan adam bayi da lokacin da za a ce ya wadatu baya buƙatan zikirin Allah gwargwadon kiftawar ido. Saboda haka yasa ake son musulmi ko da yaushe ya kasance mai zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Fa ayyu lahzatin khala fiha al-abdu an zikrillah kanat alaihi la lahu. Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce a lahira idan ana duba lokutan da Allah ya baka a duniya, sai aka samu wani lokaci da baka yi zikirin Allah ba, to wannan lokacin baka da ribarsa sai dai asara. Baka da riba game da wannan lokaci da baka yi zikirin Allah ba sai dai asara. Shi yasa ya ce kanat alaihi la lahu wa kana khusranuhu fiha a'azam mimma rabiha fi ghaflatihi anillah. Asarar da mutum yayi ta fi girma akan ribar da mutum ya samu wato ta wajen gafalarsa. Babban asara ce ga musulmi a samu wani lokaci da bai zikirin Allah ba. Wa qala ba'd al-arifina law aqbala abdun ala Allah ta'ala kaza wa kaza sana. Sai Ibn al-Qayyim Jawziya ya ce akwai malaman da suke cewa da za ka fuskanci Allah kai ta bauta, thumma a'rada anhu lahza. Da za ka fuskanci Allah, misali a ce ka fuskanci Allah ka bauta mar shekara 100 baka juya ma Allah baya ba, to sai ka juya ma Allah baya na sakan ɗaya. Malamin ya ce to asarar da ka yi a wannan sakan ɗin ya fi ribar da ka samu na wannan shekara 100 kana bautan Allah. Saboda ka juya ma Allah baya ba ƙaramin asara ba ne. Wannan dalilin ya sa Allah ya haɗa ya makala alfalahu da yawaita zikirin Allah. In kana son ka tsira, to babu shakka dole sai ka haɗa da zikirin Allah subhanahu wa ta'ala. Lakana ma fatahu a'zam mimma hasalahu. Ya wa qala aidan, kuma in ka dubi littafin sa Ibn al-Qayyim, akwai littafin da ya rubuta na salati ga manzon Allah, kana babu littafi mai kamar sa a zamanin da, shine Jala'ul Afham a shafi na 339, ya ce dawamu zikiri, ka dawwama kana zikirin Allah, lima kana sababan li dawamil mahabba. To wannan shi ke zama sababi da yake dawwamar maka da son Allah. Duk sa'ilin da ka yawaita zikirin Allah, to kana samar makanka yawan son Allah. Kana kasaratu zikirihi min anfa'i malil abdi. Don haka yasa yawan zikirin Allah yana daga fa'idar da bawa ya fi samu ta wajen bautar Allah. Wa kana aduwwuhu haqqan huwa sadu an zikri rabbihi wa ubudiyyatihi. Don haka yasa shi shaidan babu abin da yake so a duniya kamar ya raba ka da zikirin Allah. Domin zikirin Allah shine ibada mafi daraja. Don haka shaidan ya fi sha'awar ya ga bawa ya yi watsi da zikirin Allah. Wali hada amara subhanahu bi kasrati zikrihi min alquran fil qur'ani waja'alahu sababan lil falahi. Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya ce saboda haka yasa Allah ya saka a cikin Alqur'ani a wurare daban-daban a yawaita zikirinsa, kuma ya tabbatar da in kana son ka tsira to dole fa sai ka hada da zikirin Allah. Allah ka samu iya dacewa da zikiri akan sunnar Manzon Allah. Sai mu je aya ta gaba. Wa ma kana lil
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن من أمرهم ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Wa ma kana li mu'minin, baya taba zama halal ga mumini, baya halatta ga wani mumini, wala mu'minatin, ko wata mumina mace, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzansa suka hukunta wani al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, ya kasance suna da wani zaɓi na lamarinsu daban. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, wanda yake saba ma Allah da manzon Allah, faqad dalla dalalan mubina, hakika wannan ya bata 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 mabayyaniya. Wannan aya tana cikin ayoyi da suke nuna mu yi riko da sunnar Annabi Muhammad. Saboda ka duk abin da ya tabbata Alkur'ani shine maganan Allah. Aka ce wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan Allah da manzo sun hukunta al'amari, idan Allah da manzo sun hukunta al'amari, to ina ne Allah yake hukunta al'amarinsa? Alkur'ani. A ina ne annabi yake hukunta nashi al'amari? Ta hadisinsa. Ashe kaga abubuwa guda biyu ne. Idza qada Allahu wa rasuluhu amran, idan aka samu hukuncin Allah da na manzo akan wani al'amari, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Idan duk abin da aka ce ga hukuncin Allah, ga hukuncin manzon Allah, kai musulmi bai kamata a ce kana da wani zaɓi ba, baka da wani ra'ayi face bin Allah da manzon Allah. Wa man ya'si Allah wa rasulahu, idan ko mutum ya zama saba ma Allah zai yi, ya riƙa saba wa manzon Allah, faqad dalla dalalan mubina, wannan ya bata bata mabayyaniya. Don haka yasa yana da hadari a ce maka ga sunnar annabi kai watsi da ita. Don watsi da sunnar Manzon Allah ai saba wa manzon Allah ne. Ga suratul Hashiri aya ta 7, wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu, abin da manzo ya kawo muku ku karɓa, wa ma nahakum anhu fantahu, abin da ya hana ku ku bari. Wattaqullaha, ku kiyaye Allah, inna Allaha shadidul iqab, lalle Allah mai tsananin uquba ne. Kaga shi annabi sallallahu alaihi wasallam mai bayanin saƙon Allah ne. Don haka akwai alqur'ani wanda shine saƙon na Allah, kuma akwai bayanin manzon Allah. Saboda haka yasa Allah ya ce idan annabi ya zo mana da wani abu mu karɓa. In ka dubi suratul Nahl aya ta 44, wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim, mun saukar ma da alqur'ani. Adh-dhikru yana cikin sunayen alqur'ani. Mun saukar da alqur'ani don me? Litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane bayani ma nuzila ilaihim, abin da aka saukar musu, wala allahum yatafakkaruna, kuma saboda mutane su yi tunani. Kaga kenan bayan alqur'ani akwai kuma bayanin manzon Allah. Bayan alqur'ani akwai bayanin manzon Allah. Idan ka ce alqur'ani ne kadai babu bayanin manzon Allah, to ga abin da Allah ya ce, litubayyana linnasi ma nuzila ilaihim, lallai ka yi wa mutane bayanin abin da aka saukar. Abin da aka saukar kam gashi na mun gani alkur'ani ne. Ina bayanin alkur'anin da annabi ya yi? Sai ka dawo ga sunnar Manzon Allah. A suratul Qiyama aya ta 16 zuwa 19, Allah ke cewa la tuharrik bihi lisanaka lita'jala bi inna alaina jam'ahu wa qur'ana fa idza qara'nahu fattabi' qur'anahu. In mun karanta alqur'ani ka bi karatun. Sai ya ce summa inna alaina bayanahu, kuma bayanin alqur'anin ma aikinmu ne. Ashe kenan sunnar Manzon Allah ita ma daga wajen Allah ne. Kaga kenan alqur'ani da sunnar Manzon Allah kowannensu dole ne musulmi ya gaskanta. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nuna mana. Saboda haka imanin mutum ba zai cika ba sai ya yi riko da alqur'ani, ya yi riko da bayanin alqur'ani wanda ya fito daga bakin manzon Allah. Wanda ya zo ta suratul Nisa'i aya ta 65, fala wa rabbika la yu'minuna. Allah ya ce na rantse da mahaliccinka ba za su tabbata masu imani ba hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum, sai sun hukunta ka cikin abin da ya faru a tsakaninsu.
Dole sai ka mai da manzon Allah shine mai hukunci. Summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. Ya zamanto a zuciyarka ba a samu kunci ba na hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah, kuma a samu ka miƙa wuya ga duk abin da Annabi Muhammad ya zo da shi. Idan mutum ya yarda da haka, to ya tabbata musulmi. In ka dubi sharhin wannan aya da Ibnu Qayyim Jawziya yake yi a littafin Ilamul Muwaqqi'in, yana cewa thumma aqsama subhanahu bi nafsihi, Allah ya rantse da kansa ala nafyil imani alal ibadi, sai da Allah ya rantse ya ce wallahi bayi ba su da imani hatta yuhakkimu rasulahu, har sai sun mai da manzon Allah shine mai hukunci a tsakaninsu. Don haka ba za ka tabbata kana da imani ba sai ka kaddara annabi yana hukunta rayuwarka. Abinda manzon Allah ya faɗa shine wanda za ka ɗauka, abinda annabi ya hana za ka bari. To kaga kenan Allah ya ce ka yi a yi kayi, Allah ya ce a bari ka bari. To idan ka yi haka to ka tabbata mumini. In ka dubi ayan da kyau, wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyara min amrihim. Bai kamata mumini a ce ga aya ga hadisi sai ce kai ni ra'ayina ba nan ba ne. Bai kamata ba. In mutum ya ɗauki wannan to babu shakka ba musulmi ba ne. Idan Allah ya hukunci, idan annabi ya hukunci, wannan hukuncin ya shafi duk wani mai imani. Kaga a nan Allah bai ce musulmi ba, ai bai ce wa ma kana li muslimin ba, sai ya ce wa ma kana li mu'minin. Ashe darajar imani ta ɗara darajar al-islam. Saboda haka in mutum har yana da imani to ba za a ce masa ga hukuncin Allah ga hukuncin manzon Allah sannan kuma a samu yana da nashi ra'ayi ba. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.